24 ga watan 1 na wannan shekara ta 2025, yau sati ɗaya daidai, mun sanar da 'yan jarida da al'ummar jihar Kano akan cewa a kula, a sa ido, a kiyaye. Mun samu rahotanni da bayanai na sirri na waɗansu 'yan ta'adda da suka shigo jihar Kano, wanda kuma muka ce a kula duk inda aka wani motsi ko hanzari baƙin fuska wanda ba a yarda da shi ba, a ƙoƙari wato a sanar da 'yan sanda. Lokacin da muka yi wannan jawabi ya biyo bayan rahotannin da sauran jami'an tsaro suka ba, musamman wanda suke tattara da kuma bincike akan bayanan sirri da kuma waɗanda muka samu daga wurin al'umma. Muna da dai wannan lokaci kafin mai sanarwar a ranar Alhamis da daddare, wato ranar 23 ga wata, yau kwana 8 kenan. Waɗancan bayan Allah da kuke gani manyan jami'ai ne na tsaro wanda ya haɗa da 'yan sanda na farin kaya da kuma 'yan sanda daga ƙasar Chad suka zo hankali a tashe, suka shigo Bompai, suka sanar da mu cewa fa akwai matsala, akwai 'yan ta'adda da suka biyo wanda kuma sun kashe mutane da dama na ta'addanci, yanzu haka suna cikin jihar Kano. To, daidai wannan lokacin hankali ya tashi, wanda muka fara bibiya ne yadda ya kamata, duk da yake cewa mun samu rahotanni a baya, amma ba mu ja hankalin al'umma ba. Ƙoƙari muka yi kar hankalin mutane ya tashi a tsorata, ya za mu magance waɗannan matsaloli? To, da suka zo sai muka ga abin ya yi yawan da ya kamata a ce to mu muna namu, ya kamata al'umma su yi nasu. Shine muka yi wannan sanarwa, wanda bayan mun yi wannan sanarwa sai toshe kunnuwanmu muka yi, saboda sai aka fassara mana magana, abin ma da ba mu faɗa ba aka dinga mana sharri. Bayanin da muka yi kaɗan ne akan cewa a kula, a sa ido, amma sai ga ana ta fassara maganganu. Wasu ma manyan mutane har lasifika suke ɗauka suna cewa muna ƙarya, wasu ma cewa suka yi wai mun hana taron maulidi, wanda mu ban yi wani magana da ya danganci taro ba na maulidi ba. To, kun ga wannan babban magana ce wanda a hankali insha Allah mun wayar muku da kai, kun gane, za mu gudanar da bincike a kai. To, bayan wannan, a rahotannin da suka kawo mana sun zo da rahotannin wani wanda ake kira mai suna Ahmad Abba Adam, ɗan ƙasarsu na Chadi, wanda suka ce shi ya jagoranci wayannan 'yan ta'adda zuwa jihar Kano, wanda kuma abu ne wanda aka taso su tun daga ƙasar Chadi direct zuwa Kano domin a fargar da mu. Wanda kuma bayan mun yi sanarwar muka fara bibiya, saboda ya zo nan ne domin ya kafa sansani na wayannan 'yan ta'adda. Da ya ji labari akan cewa an fara wannan motsin, duk wuraren da ya je an fara bibiya, sai ya gudu ya bar wannan ƙasa. Bayan bar wannan ƙasa mun yi bibiya, akwai wanda ya aura a nan gata can, ya aure ta a jihar Kano shekarar ta gabata watan 7, wanda lokacin da ya aure ta za ta yi muku bayani. Ya zo ya yaudari iyayenta, ya kawo 'yan uwansa wanda ba 'yan uwansa ba ne na jini ba, ya je ya yi wa haya, aka yaudare su aka aura masa ita, wanda ko bayan an aura masa ita tun daga nan take ganin wasu abubuwa wanda na zargi ne. Kaɗan daga ciki sukan yi taro da yawa a gidan, kwata-kwata baya so masu ta zo kusa da su. Sannan kuma irin buhunhuna na kuɗaɗe da yake shiga gidan ya zama abin zargi, wanda wasu 'yan uwanta da suka shigo gidan suka ce ki kula, ki kiyaye, kar ki shiga cikin matsala, akwai matsala. To, bayan an kama ta, an kama wani ɗan Chadi, shi bibiyan aikinmu ne muka kama shi, wanda bayan an kama shi gashi nan, Jibril Muhammad, ɗan kimanin shekaru 42, ya yi mana ƙarya da farko kuma mun ɗauka da gaske yake, ya ce ai shi ɗan Maiduguri ne kawai, mu'amala ce ta ɗan haɗa su da wancan ɗin da ake nema Abba. Sai daga baya da muka kawo 'yan wayannan jami'an tsaro da Chadi muka fito da shi, suka gan shi, suka ce ai yana ɗaya daga cikin wanda suke nema. To, gashi nan za mu nuna muku fuskarsa, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka zo neman tafiya da shi. Bayan haka akwai ɗan Najeriya guda ɗaya gashi can, shi ma yana tare da mu, muna gudanar da bincike a kansa, da shi da ita mun juya bayansu ne saboda bincike a kansu. Amma wancan da su suka tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da suke nema, gashi nan mu nuna muku shi domin ku gane shi, don ƙaryar da ya mana ma da yawa. To, yanzu dai ana bincike. A muna so mu ci gaba da sanar da ku cewa insha Allahu za a ci gaba da yin abin da ya kamata domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Abubuwan da ake ta tambaya ga su can, waɗanda saboda yanayi na tsaro nasarar da aka samu na fito da su ba ƙaramin nasara ba ne, wanda ina ga ya kamata tunda akwai ƙwararre a wurin a miƙa masa speaker da ya ɗan muku bayani. Ina ga sai ya gama tukunna.